أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ahkam wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan makaranta ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, kamar kullum a duk mako, Allah ya kawo mana wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina muku barka da sake kasancewa tare da
Barkanmu dai Malam Mustapha.
To masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Ahkam na hukunce-hukunce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ya ce na bar muku nauyaya guda biyu, wato Alƙur'ani da iyalan gidana. To shi makarantar ta ɗoru akan wannan hukunce-hukunce da wannan bayanai kuma da malami ke a cikin wannan zaure mai albarka. Kamar yadda aka saba, in ba manta ba, malam ya mana bayani mun ɗauko wato abin da ya shafi mustahabban sujjada, kuma an karkare da abin da ya shafi wato sujudu tilawa. Yanzu za mu shiga tashahhud kenan. Insha Allah za ku biyo ni domin mu koma ga malam mu ɗora a inda muka tsaya kenan. Akramakallah.
Na'am.
Bismillah ku.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da yake a cikin kwanaki kwanuka muke waɗanda ake ce musu al'ayyamul fatimiyya.
Na'am.
Wato kwanaki da ake tunawa da shahada ta Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra bintu Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Salamullahi
To dai dan neman albarka da waɗannan kwanaki shine na farko, kamar da muka sani, sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, a gurare da yawa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi mana bayani akan irin matsayinta a wajen Allah da kuma falalarta a wajen Allah da kuma wajabcin soyayya a gare su, ita da 'ya'yanta da mijinta, da kuma haramcin ɓata wa sayyida.
Na'am.
Wato har matsayinta ya kai cewa idan ka ɓata mata to ka ɓata wa manzan Allah.
Na'am.
Idan ka cuta mata ka cuta wa manzan Allah.
Na'am.
Idan kuma ka cuta wa manzan Allah to shikenan ka cutar da Allah, wanda ku ya cutar da Allah sakamakonsa wuta ce.
Na'am. Sakamakonsa
A wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa man azaha faqad habita amalu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Duk wanda ya cutar da ita to aikinsa hakika aikinsa ya lalace.
Na'am.
Mene kun ga a can ai Allah ya gaya mana a Qur'ani akan haƙƙin manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Li ba'din. wa antum
Kaga ba abu ne mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
Allah gaya mana yayi, manzon Allah ka je gabansa ka ɗaga murya fiye da tasa. Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Aikinka zai ɓace, sallar da kai, azumin da kai, jihadin da kai, la ilaha illallahun da kai, duk wani aiki da kai na musulunci zai rushe saboda me?
Na'am. Ɗaga muryar nan wannan.
Manzon Allah yana magana sai ka ɗaga magana ka sama da tasa.
Na'am.
Ko kuma ka jahari ba'dikum li ba'din. Wato da ma manzon Allah ba magana yake yi ba, sai ka zo gabansa kana magana kamar yadda kake Ɗaga muryarka da sauti idan kana magana da ɗan uwanka, ko kamar da sauran mutane suke da 'yan uwansu.
Na'am.
Wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, idan ana gabansa, Allah ya umarni ne a yi ladabi.
Na'am.
Idan za ka yi magana, yadda za ka fito da sautinka Allah ya saita maka. Ya ce a gaban manzan Allah kada ka yi yadda kake yi da sauran mutane. Wato in a can ka saba ga irin yadda kake magana da mutane, to manzo Allah ba haka za ka yi da shi ba.
Idan ka zo dole ka kaskantar da kanka, ka yi magana a cikin nutsuwa.
Barakallah, sai ka yi ladabi wajen manzan Allah, ka yi magana a hankali, ka yi magana ta girmamawa, ka yi magana cikin yanayin ladabin ubangida da yaro.
Allahu akbar. Kuma kowaye.
Kowane ne mutum, sai Allah ya ce an tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna.
Na'am.
Domin hakan zai janyo aikin ka ya ɓaci. Kai baka sani ba, kana tinƙaho, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi hajji, kayi jihadi, ka ciyar da dukiya, kayi waza, kayi yanta bayi, aikin ya rushe.
Ciyar da dukiya, kayi kaza.
To kaga ashe kenan na san cewa ɗaga murya a gaban manzon Allah bai fi muni akan ta cutar da Sayyida Fadima ba.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce wanda ya cutar da ita ya cutar da ni.
Na'am.
Ashe kenan wannan hadisin da za mu kaddara wato sanadin hadisin nan mai rauni ne, cewa cutar da Fadima yana rusa ayyukan mutane.
Na'am.
Sai mu ga abin da ake ce masa qiyasul aulawiyya. Aw bil aula, idan daga sauti a gaban manzon Allah zai sa aikin ka ya rushe.
Na'am.
Ashe idan annabi ya ce Fadima tsokarsa ce, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, ashe kenan bil aula aikin ka ya ɓace in ka cutar da Fadima.
Ya cutar da ni. Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
To wannan takaitaccen bayani akan matsayi na Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ya ishe mu mai tadabburi.
Na'am.
Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Am ala aqfaluha.
In muka kalla, in ka ce wannan hadisin mai rauni ne, sai mu ce Allah ya hana ɗaga sauti gaban manzon Allah, ya ce wannan ɗaga sautin zai ɓata maka aiki. Ko idan ka ɗaga sauti ya ɓata maka aiki, to bil aula cutar da Fadima ya ɓata maka aiki.
Gaskiya ne.
Ko da ba mu da wani hadisi daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am.
Assalamu alaiki ya Fatimatu Zahra ya binta Rasulillah. Assalamu alaiki ya qurrata ainin Rasul. Assalamu alaiki ayyatuha as-siddiqatu at-tahira wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
To akan bayani da muke kuma, Malam Mustapha, akan abin da ya shafi at-tashahhud.
Na'am. Na'am malam. Na'am.
Idan muka koma daga cikin ayyuka na wajibi, wajibatu salati, wato ayyuka na wajibi a sallah.
Wato ayyukan da suka zama wajaba.
Yawwa, ai mun jero muka ce alwajibatu ɗin nan, wajibatu salati ala qismaini.
Na'am.
Alwajibatu arkanu, ko kuma mu ce alwajibatu al-arkanu da alwajibatu ghairul arkani. Akwai wajibabbun ayyuka na sallah waɗanda rukunai ne.
Na'am.
Ma'ana an ka ƙara su, ka sani ko baka sani ba, ko ka rage su, ka sani ko baka sani ba, sallah ta ɓace.
Sallah ta ɓace.
Kamar me mun faɗa a baya, ba maimaita su zami ba, amma mun babin misal, kaman takbiratul ihrami, kaman alqiyamu hala takbiratul ihrami, ko da kuma wancan alqiyamul muttasilu bir ruku'i, kamar yadda muka yi bayani me ake nufi da shi a mahallinsa, da kuma ar-ruku'u da as-sajdatani ma'an, ko muka ce waɗannan ayyuka ne waɗanda suke rukunai, ruku'i da sujjada guda biyu a tare, waɗanda in ka da misali a cikin raka'a ɗaya, inda mutum zai zo ya yi sujjada guda huɗu, kaga ya ƙara sujjada guda biyu.
Na'am. Guda biyu, to sallah ta ɓace.
Ko kuma da zai zo ya je ya zauna, ya tsuguna, maimakon ya sujjada sai ya zauna, sai ya miƙe tsaye, bai tuna ba sai da ya shiga ruku'u, kaga ya tauye sujjada guda biyu, yanzu sallah ta ɓaci.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Haka ne ko? To Kaga waɗannan muka yi magana. Akwai kuma alwajibatu ghairur rukuni.
Mhm.
Akwai ayyuka na wajibi, su kuma ba rukunai ba ne. Bi ayi ma'ana, da ma'anar cewa idan ka ƙara su a sallah bisa ganganci, kana sane, to sallah ta ɓaci.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
In ka tauye su a sallah kana sane, sallah ta ɓaci.
Mm. Mm.
Amma idan ka ƙara su a sallah bisa rashin sani, bisa rafkanuwa, bisa mantuwa, ko ka tauye su a sallah bisa mantuwa ko bisa rafkanuwa, to sallah ba ta ɓace ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Ba ta ɓaci ba, eh.
Kamar me da menene?
Mhm.
Daga ciki akwai attashahhudu, wato abin da wasu suka saba suna cewa tahiya, amma ni ina sun ciro ne sakamakon wasu mazhabobin kamar su Malikiya, ana cewa attahiyatu lillahi ko in za su mu kuma ba haka muke cewa ba.
Na'am. Tahiyya, eh. Da farawa da attahiyatu lillah ɗin nan. Mm. Tahiyatu lillah. Mm. Mm.
Don kuma mutum ma ya tsaya ya saurara, kada ka san wani lokacin wani zai ce ai akwai wani da na gani ya zo yana ta sagin shi, yana cewa wai sallarsu daban, azuminsu daban, Allahnsu daban, manzansu daban.
Mm. Na'am.
Na ce a'udhu billahi, a ku ne da Allahnku daban.
Wato ya so ya sharri ne dai kawai.
Ya soye kamar yadda suka saba yin sharri.
Mm, na'am.
Ko idan muka ɗauka sai mu ga lafazin yin at-tashahhud a wajen mazhabobi,
Mm. Na'am. Mhm.
ba mazhabobin da aka saba ji, a ce al-mazahibul arba'atu, a ce mazhabobi guda huɗu, a ce Malikiya, akwai ce Shafi'i, a ce Hanbaliya, a ce Hanafiya ko.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
To sai ka ga cewa waɗannan mazhabobin in ka haɗu da su za ka ga sun yi haɗu a kan dai wannan nukuɗa guda ta in an zo a tahiyatu, in an zo a tashahhud ɗin dai a yi kalmar shahada.
Hanafiya, mm. Mm. Mm.
Mu kalmar tashahhud muke cewa, ba ma cewa tahiya.
Mm.
Shi yasa da yawa ko tambaya aka yi min ina cewa at-tashahhud, ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
To ala ayyi halin zaka ga cewa Hanafawa ko wato in dai saɓani a lafazi shine mutum ya fita daban, to duk ma an yi saɓani a lafazi.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mhm.
In ka kalli Malikiya, lafazin da suka ɗauka ko dai taqdim da ta'khir, ko kuma hazfu da ziyada.
Na'am. Mm. Mm. Eh, da ziyada, eh.
Haka ne ko?
Sosai, saboda su suna da kamar yadda kuka faɗa suna farawa daga attahiyatu lillahi ne, azzakiyatu lillahi zuwa ƙarshe ne.
Yawwa, yawwa, na'am. To yanzu ka riƙe min wannan.
Na'am.
Hanafawa, mazhaba Hanafiya ya suke cewa?
Mhm.
Attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat.
Mhm. Wa tayyibatu, eh, kaga an yi taqdimu da ta'khir.
Kaga ya sai suka ce wassalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Eh. Mm. Mm. Barakatuh. Na'am. Mm.
Sannan ƙarshe suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha. Mm. Na'am.
Tahiyyar suwa ne?
Tahiyya.
Tashahhud ɗin suwa?
Mm.
Hanafiya.
Na'am.
Su kuma Malikiya sai suka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Mhm. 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 Na'am. Mm. Sai ashhadu an la ilaha illallah.
Sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Mm. Na'am. Abduhu wa rasuluhu. Na'am.
Kaga na menene?
Mhm. Na Maliki.
Na Malikiya.
Mm.
Kaga a cikin abin farko attahiyatu da akwai, amma a Hanafiya babu azzakiyatu.
Mm. Mhm.
Su kuma Malikiya sun ƙara da azzakiyatu.
Mm. Sun ƙara. Mm.
Haka ne ko?
Mm.
Shafi'iyya su ce attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi.
To fa gaskiya ne, eh, su har wata mubaraka suka sa a ciki.
Ka gani ko? Ka gani ko? Kaga su sun ƙaro da maimakon su ce attahiyatu lillahi ko al-mubaraka, attahiyatu al-mubarakatu lillahi, as-salawatu tayyibatu lillahi.
Na. Eh. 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 Mm.
A'a, sai suka haɗe attahiyatu al-mubarakatu salawatu tayyibatu lillah.
Mhm. Na'am.
Haka suka faɗa.
Mm.
Sannan suka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am, haka suka yi a ƙarshe.
Kaga su kuma a nan gurin, kaga waɗancan da ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waɗancan ma na Hanafiya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Eh, eh. Mm. Haka Malikiya.
Su kuma Shafi'iyya sai suka ce wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah.
Mhm. Rasulullah. Mm.
Haka suka faɗa.
Na'am.
Ka gani?
Mm.
Sannan idan muka tafi sai muga su kuma Hanabila.
Mhm.
Alhanabila me suka ce?
Mhm.
Suka ce attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat.
Mhm. Mhm.
Attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat.
Na'am.
Ba su ƙara da lillahi ba, sai suka tafi assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad.
Mhm. Mm. Na'am. Abduhu wa rasuluhu. Mm. Na'am.
Suka ƙara da salati a ƙarshe.
Na'am. Mm.
Kaga duk waɗannan mazhabobi guda huɗu da muka faɗa, da menene, da Hanafiya, da Malikiya, da Shafi'iyya, da Hambaliya, tahiyyarsu, tashahhud ɗinsu ya bambanta ko bai bambanta ba?
Mhm. Na'am. Da Shafi'iyya. Mm. Da Hanbaliya. Mm. A duk ba wacce ta yi ɗaya ba.
Ya bambanta, gaba ɗaya ya bambanta.
Mm. Ya bambanta. Mm.
To idan aka zo wajen imamiya, tashahhud ɗin nan daga tashahhud ai ash-shahadatani, shahada nan dai guda biyu wacce dukansu daga ƙarshe sun faɗe ta.
Mhm. Mhm. Mm.
Mu kuma wannan tashahhud na imamiya ba ma faɗar waɗancan abubuwa a matsayin babi na wajibi.
Mm.
A lura da abin da nake nufi.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
A babi na wajibi ba ma faɗa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, ko waɗancan da suke ta attahiyatu mubarakatu salawatu lillahi, ba haka muke ba.
Mm. Mm. Mhm.
Mukan fara ne da kawai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mm. Mhm. Na'am. Wa ali Muhammad. Na'am.
Kaga wannan ƙarshen yana cikin nawa nasuwa, yana kaga yana banda salat ɗin da su waɗancan Hanabila su suka ƙara da salatin annabi, attahiyat ɗin aka cire.
Mm. Duk yana cikin nasu kowanne. Mm. Mm. Kawai dai attahiyya ɗin aka cire. Mm.
Ko wato ka san meye hikima ta kawo waɗannan bayanan?
Mm. A'a.
Ina so na ce shi saɓani na fiƙihu wani abu ne wanda kana iya samunsa a cikin mazhaba guda ɗaya, sai ka ji an ce a cikin malaman Malikiya wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Mm. Mhm. Mhm.
Akwai ko babu?
Akwai sosai.
A cikin malaman Shafi'iyya wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza.
Mm.
Hakanan sauran mazhabobin, kamar yadda za ka ji cewa fatawa wancan marja'in ta wani janibi ta saba da wani marja'in a wani janibi.
Mm. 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 Mm.
To ita mas'ala ta fiƙihu idan an samu saɓani a kanta, to ana ɗauka cewa fahimta da karatu ya kai mujtahidi wannan ɓangaren.
Na'am. Mm. Akramakallah ne kamar mutane suna wasu wanda ba su da kamar a ce ilimin abin sai su dinga ɗaukar wancan na ɓangaren wanda suke irin abu kaza ya saɓa da wancan, to su kawai kwata-kwata ba akan daidai suke ba.
Yauwa, kaga ai shine ko da yaushe ana cewa in ka zo ka kalli, akwai wani malami da na ji yana magana, wani malami ko ɗan salafiya ne ko dai ko ɗan ƙungiyar ne ko ɗan salafiya ne ko ɗan izala, ala ayyi halin na je wata magana wacce ta ɗau hankalina a ɗan wani ɗan saɓani da ya faru, ana cewa za a yi muƙabala da wani bai zo ba.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
To yayi wata magana cewa da yawa malamai sun ɗauki wasu mas'aloli waɗanda yake ba na aƙida ba ne, amma suka sanya su a babin aƙida saboda an yi su da wata manufa.
Mhm. Sun sa su aƙida. Mm. Na'am.
To, ni dai da na ji wannan magana ɗin, shi yana ganin cewa malamai sun yi wani aiki su ɗauko abin da ba babin aƙida ba su sa shi a cikin aƙida, kuma natija me zai faru?
Mhm.
Sai a kafirta mutum, sai a bid'antar da mutum.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Amma saboda ana magana cewa da kama hannu da rashin kama hannu, ko yawwa, ƙabalu da sadalu, ko cewa kama hannu da rashin kama hannu duk ɗaya ne.
Mm. Ma'ana maganar dai ƙabalu da sadalu. Mm. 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 Mm.
Wasu kuma suka ganin cewa a sunna ɗin ko suna ganin cewa ai kawai sai ka kama, in baka kama ba sunna kai ba.
Mm. Mm. Sosai.
Wasu kuma suka ce a ai an ka kama ɗin ne kake da matsala, kawai sai ka saki, in ka kama to sallarka tana da matsala.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ko sai suke cewa to wannan mas'ala ɗin a matsayin ta fiqihu ka ɗauke ta a matsayin cewa in mutum bai yi ƙabalu ba ko in mutum bai sadilu ba shine ya masa sallarsa tana da matsala ba sunna yayi ba.
Mm. Mm.
To wannan wato sai kai abin ya ce malamai suka kai irin waɗannan mas'aloli babin aƙida.
Na'am.
To mu kuma abin da muke cewa ba zai yiwu ka ɗau mas'alar da ba ta babin aƙida ba, ta fiƙihu, mas'ala ce ta fahimtar fiƙihu, sai ka kai ta babin aƙida, wanda a babin aƙida ka kafirta wani kenan, ka ce wani ɗan bid'a.
Ma'ana matsala ce ta ƙashin kanka ka ɗauko ta, eh, sai ka zo ka saka ta. Mm. Sosai. Mm.
Wannan mu a wajen mu gaskiya kuskure ne, ba zai yiwu kai haka ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Haka ne ko?
Mm.
To ala ayyi halin yadda ake yin tashahhud Natijar magana ta shine cewa saɓani na fiqihu saɓani ne wanda tun na farko fuqaha'un farko sun yi shi, suna da shi, kuma yana nan a rubuce a littattafai.
Na'am. Sun yi shi. Haka ne, an dawwana shi.
Yana nan, shi yasa ma kaji an ce mazhabobi guda kaza.
Shi yasa ma kuka kawo shi yanzu malam a rubuce.
Yauwa.
Kuka ce mazhaba kaza tana faɗin kaza, mazhaba kaza tana faɗin kaza.
To, barakallah. To wannan saɓanin kuma wala yazaluna mukhtalifina. Har Allah ya naɗe duniyarsa ba za a daina saɓanin fiqh ba.
Allahu akbar.
Za a ci gaba da yi har Allah ya ɗauke duniya. Saboda haka abin da nake kira gare mu gaba ɗaya, idan ka ji saɓanin fahimtar ka, ka ɗauka cewa wannan fahimtar waɗannan ce. Mafi ƙarancin abu ka yi naka sina su.
Kwarai kuwa sosai.
Haka ne ko? Yanzu nan a wajenmu tambaya, me hukuncin wanda ya zo zai tashahhud sai ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi? Me hukuncin wanda ya fara faɗan waɗannan? To ka ji maganar.
Na'am.
Ba mu faɗi mustahabbat ba. Idan da za mu ƙaddara akwai mustahabbat a wajenmu aka ce a faɗi haka, to idan kai da niyyar wannan mustahabbi ɗin kaga yayi ɗaya kenan.
Na'am.
Yanzu ba fanna cewa akwai ko babu ba, ina ba da hukunci ne.
Na'am.
Idan kuma babu, sai mutum ya zo ya yi amma biniyyati mutlaqin zikiri, da nufin cewa kawai an kace me aibu in kace attahiyatu lillahi, kana a gaida Allah. Ko?
Na'am.
At-tayyibatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kace salati ga Allah, gaisuwa ga Allah, daɗaɗan kalmomi ga Allah. Me aibin wannan in ka faɗa? Ba wani aibu.
Sosai.
In ka faɗa da niyya kawai zikiri ne, mutlaƙin zikiri, amma ba da nufin cewa an ce a yi a nan ba, amma dai ka yi shi a matsayin zallan zikiri, to ba ka da matsala.
Na'am.
Ko mu ba irin waɗancan ne mu ce in kai kaza kai ɗan bida'a ne kaza kaza, ba haka muke cewa ba.
Na'am.
Ba haka muke nufi ba. Wannan kenan. Saboda haka amma tashahhud ɗin gundarinsa yadda ake shine kawai idan ka zo kai sujjada ta ɗaya, ka ɗago, kai sujjada ta biyu, Ka ɗago a cikin raka'a ta biyun kowace sallah.
Ka ɗago.
In mai raka'a biyu ce, raka'a ƙarshe ce.
Na'am.
In mai raka'a uku ce, kaga raka'o'in biyun farko.
Na'am.
In mai raka'a huɗu ce, raka'o'in biyun farko, da kuma raka'a ta ukun magariba, da kuma raka'a ta hudun azahar da la'asar da isha.
Na'am.
Haka ne ko? Kana ɗagowa daga sujjada ta biyun nan ka zauna, za ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine wajibi a tashahhud.
Na'am, idan sallama mutum zai sai
Wannan tashahhud muke magana da ita.
Na'am.
Ka gama tashahhud, Sallama za ta zo a baya.
Na'am. Haka ne, na'am, haka.
Haka ne ko? Yanzu maganar tashahhud muke. Ya ake yin tashahhud? Ana yin tashahhud ne a ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ma'ana tashahhud ta cika anan.
Tashahhud ta cika, kai na wajibi kenan.
Na'am.
Na'am, akwai wasu abubuwa na mustahabbi da aka ce ana so a yi, ko wanda za mu faɗe su insha Allah.
Na'am.
Yanzu dai mun ji wannan ko? Na'am. To Malam Mustapha, Akwai abubuwa da ake so a na mustahabbi kamar yadda na faɗa a lokacin da wajen mustahabbi, wajen in ana yin in za a yi tashahhud.
Akramakallah.
Misali idan ka zo kaga mun faɗi muhalli na wajibi, to amma ana so kafin ka fara na wajibin ya yake? Shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai aka ce ana so kafin ka fara tashahhudin ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ana so ka ce alhamdulillah, bismillahi wa billahi walhamdulillah wa khairul asma'i lillah.
Na'am.
Wannan mustahabbi ne. Wato abin da nake so in ce, yayin da ka zo kana cikin yin sallah, Ka zo raka'a ka ta biyu, ka tsuguna ka tafi sujada ta farko, ka sa subhana rabbil a'la wa bihamdi, sai ka dago, sai ka koma ka ƙara yin subhana rabbil a'la wa bihamdi, sai ka zauna. Me tashahhud ɗinka na wajibi shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. Kaga na wajibi. To kafin ka fara aka ce ana so ka ce alhamdulillah, ko ana so ka ce alhamdulillah, bismillahi wa billahi wa khairul asma'i lillah.
Ma'ana bayan ka dawo ka zauna din, kafin tashahhudin shine zaka faɗa
Yawwa, kafin ka fara tashahhudin na wajibi sai ka yi musu wannan zikirin na mustahabbi. Ka gani ko? Ina gani kamar magana ta fito ko?
Ta fito aka ramaka.
To in ƙara nuna, mutumin ya ɗago daga sujjadarsa ta biyu, kafin ya fara tashahhud din zai yi wannan, ya ce alhamdulillah, bismillahi wa billahi walhamdulillahi wa khairul asma'i lillah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. Kaga shikenan, kayi da mustahabbi, kayi kuma na wajibi. Wannan kenan. Sannan kuma idan kai ƙarshen tashahhudin, me ɓangare na ƙarshe a tashahhud? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aka ce to nan ma in ka gama ana so ka ƙara da wannan kalmar, wa taqabbal shafa'atahu warfa darajata, wa taqabbal shafa'atahu warfa darajata. Ko Allah ka karɓi ceton manzon Allah, ka ɗaukaka darajar manzon Allah.
Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka ce mustahabbi ne ka ƙara da wannan. Sannan kuma
Kana kalla za mu tsaya a nan na jin.
To babu To babu laifi malam.
Bari sai mun dawo daga hutu. Sosai, muna godiya sosai.
Insha Allah yayi kyau.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba laifi.
Masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutu mu ɗan huta, idan mun dawo za mu sake komawa wajen malam, sai ku biyo mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa. Inda kafin mu tafi hutu malam yana faɗo mana mustahabbat, abubuwan da aka so a karanta kenan bayan zaman sujud, wannan bayan ɗagowa daga bayan zaman da ake kira da sujud. Malam yana mana bayani, za mu sake koma. Karamakallah, kuna mana bayanin kan mustahabbat ɗin nan, kuma kun zo bayan bismillah wa billah wa khairul asma'i lillah, bayan tashahhud, kuma kun ce akwai wasu wata addu'a da ake ita ma an so a faɗa.
Mun faɗi ta ƙarshe, za a ce alhamdulillah, bismillahi wa billahi walhamdulillah, ko bismillahi wa billahi wa khairul asma'i lillah.
Alhamdulillah, Wa khairul Asma'i lillah, na'am.
Ko mun faɗi wannan muka ce wato kenan muna so mu ce shi tashahhud ɗin nan kafin ka yi shi da bayan ka yi shi akwai zikiri na mustahabbi da ake yi.
Da ake yi, eh.
Ko mun faɗi na farko, mun faɗi na ƙarshe.
Na biyu, na ƙarshe, eh.
Na farko ɗin nan shine bismillahi wa billah, alhamdulillah, bismillahi wa billahi wa khairul asma'i lillah.
Na'am.
Sai ka shiga tashahhud. In ka gama ka ce assalamu alaika, afwan, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai ka ce wa taqabbal shafa'atahu fi umma, ko wani ana ƙara da fi ummati, amma ka ce wa taqabbal shafa'atahu warfa darajata.
Ummati, Na'am.
Akwai sigogi daban-daban, amma wannan ba shi kenan ba mustahabbin. Mun kawo Yawwa, mun kawo wani daga cikin wannan mustahabbi din.
Mana yana da sigogi daban-daban sosai. Na'am.
Sannan tashahhud ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, a guri biyu ake yin sa. A raka'a biyun farko idan sallah mai raka'a biyu ce kamar ta asuba, a bayan ɗagowa daga sujada ta raka'a ta biyu. In kuma sallah mai raka'a huɗu ce ko mai raka'a uku, a raka'a biyun farko da kuma raka'a ukun ƙarshe a magariba da kuma raka'a hudun ƙarshe a isha da azahar da la'asar.
Na'am. Ma'ana sallolin da ake musu raka'a hurhuɗin ɗin nan.
Yawwa. To amma su kaga kamar da muka faɗa, shi wannan tashahhud ɗin, wato idan muka ɗauke shi kamar yadda na faɗa a fiƙihu namu na makaranta ta Ahlul Baiti, shine wajibi ne. Da na farko ɗin da na ƙarshe.
Da kuma na ƙarshe.
Wato muna so mu ce sallah mai raka'a biyu tana da tashahhud guda ɗaya, sallah mai raka'a uku da sallah mai raka'a huɗu suna da tashahhud guda biyu.
Biyu.
To mu da wannan tashahhud na farko da na biyu ɗin dukkaninsa wajibi ne. Idan mutum ya bar shi bisa ganganci, sallarsa ta ɓaci.
Amma idan bisa rafkanuwa ne ya bashi, to sallarsa bata ɓace ba, akwai yadda zai gyara sallar.
Na'am, na'am.
Haka ne ko? Amma bari ka ji Malam Mustapha, su kuma a wasu daga cikin mazhabobi sun bambanta magana.
Na'am.
Ka gani, muka ce mu kaga su kaga kaman su waɗannan mazhaba, kamar wannan akan wannan tashahhud ɗin da ya kama na biyu. A wannan tashahhud na biyu, akwai mazhabobin da suke cewa su ba ma wajibi ba ne.
Na'am. Na'am.
Ko amma kaga da Shafi'iyya da Imamiyya da Hanbaliya ko suka ce wajibi ne.
Na'am.
Ko amma wannan mai littafi Alfiqhu al Madahib al Khamsa sai yake cewa wal Malikiya wal Hanafiya mustahabbun wa laysa biwajibin. Yace ya ciro ne a cikin wannan littafi na Bidayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid, a juz'i na 1 shafi na 125. Yace Malikiya da Hanafiya sun ce wannan tashahhudi na biyu ba wajibi ba ne.
Ma'ana in mutum ya yi na farko shikenan, in ya zo na biyu Na'am.
Ya ce mustahabbun ne. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Ala ayyi halin, wato dai ina ƙoƙarin mu ƙara fahimtar cewa saɓani akan mas'aloli na fiqihu.
Na'am.
Ka gani ko? To idan muka zo akan abin da ya shafi ita kuma yanzu za mu ajiye magana a nan Akan abin da ya shafi tashahhud.
Tashahhud ɗin. Na'am.
Za mu tsallaka mas'ala ta gaba, mas'alar da ta shafi at-taslim.
Na'am.
Wato Sallama.
Sallama kenan. Na'am.
Ita kuma wannan sallama, Malam Mustapha, Za mu ga ita ma kaman bayanin da muka yi akan tashahhud cewa ita sallama ɗin nan juz'i ne na wajibi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana idan ka zo ka ƙi yin sallama babu dalili da ganganci, sallar ka ta ɓaci.
Na'am.
Amma idan bisa rafkanuwa, bisa mantuwa wani abu ya gifta, to zai zamanto cewa akwai yanda zai zama sallar ka bata ɓaci ba.
Na'am.
Haka ne. To amma ka ga nan a cikin wannan yake cewa qala Shafi'iyya wal Malikiyya wal Hanabila at-taslimu wajibu.
Na'am.
Yace da Malikiya da Hanabila da Shafi'iyya da Malikiya da Hanabila suka ce sallama wajiba ce.
Wajibi ce.
Amma menene? Wa qala al Hanafiyya laysa biwajib. Su kuma Hanafiya suka ce ai ba wajibi ne sai ka yi sallama ba.
Na'am.
Shi ma ya ce ya ciro wannan magana a cikin littafin nan na Bidayatul Mujtahidi a juz'i na 1 shafi na 16.
Na'am.
Ka gani? To amma na'am, amma mu yanzu a waɗannan malaman musamman mujtahidai mu'asirun, mu'asirun mujtahidai na wannan lokaci, ko da yake bari in ishara akai cewa wannan cewa ya magana akan waɗannan mutane akwai an nasabta magana ga mutaakhirun.
Na'am. Na'am.
Kama aka ce wa qala jama'atun bil wujub wa ikhtalafa al imamiyya. Qala jama'atun bil wujubi wa ukhra bil istihbab, wa min al qa'ilina bil istihbab al mufid wa shaykh at-Tusi wal allama al Hilli.
Na'am.
Yace akwai mutaqaddimun na Shi'a imamiyya da suka ce ita taslim ba wajiba bace.
Ma'ana malamai tsofaffi wanda suka wuce kade.
Yawa mutaqaddimu. Ka gani ko? Saboda mu a imamiyya a Shi'a idan aka ce malamai akwai mutaqaddimun, akwai mutaakhirun.
Na'am.
Ce mutaqaddimun su ne waɗanda ƙarshen su shine ashehu zamanin Ashehu Tusi da Asaidul Murtaza.
Na'am.
Wannan lokacin shine na ƙarshen su. Su ne afuwan Ibn Tawus, ina da Asaid Ibn Tawus. Na ɗan sha'afa Sayyid Murtaza cikin biyun, ko Sayyid Murtaza ko Ibn Tawus.
Na'am.
Ko to cewa wannan dai a Shehu Tusi yana daga suni shi daga kansa, duk wanda ya zo bayan a Shehu Tusi to mutaakhir ne.
Okay.
Haka ne ko?
Na'am.
To saboda haka shi a Shehul Mufid din suna daga cikin mutaqaddimun.
Na'am.
Su ne waɗanda akwai hukunce-hukunce da ake dora akan haka, ba sai mun shiga wannan bayanin ba. Yawwa. To ala ayyi halin, fatuwar Sayyid Ali Al-Khamenei hafizahullah, shi wannan Yawwa, ba mutaakhirun ba ne, mu'asirun ne.
Shi yana mutaakhirun ke. Okay, mu'asirun.
Ai akwai mutaakhiruna, akwai mutaakhirul mutaakhirina.
Haka.
Ko?
Na'am.
Yawwa. Saboda haka yanzu mu'asirun ne malaman mu
Tunda malaman mu ne yanzu a yanzu muke tare da su.
Ka gani ko? To shi wannan sallama din, ita wannan sallama din, sallama abu ne wanda yake shi ma wajibi. To yanzu Ban faɗi sigar yadda ake yin sallama ba.
Na'am.
Malam Mustapha, ina son in na gama faɗan sigar yadda ake sallama sai mu haɗe da hukuncinsa.
Na'am.
Da to tun da can an ce wajibi ne ita shi tashahhud, nan ma an ce sallama wajibi ce.
Na'am.
To yanzu mutumin da ya manta tashahhud da mutumin da ya manta sallama ya zai?
Gaskiya ne.
To shine zan haɗe hukuncin su daga baya na yi bayani.
Sai a yi bayani, eh.
To ala ayi halin wa kaifa ma kana, ita ya ake yin sallama ɗin nan?
Na'am.
Ake cewa abin da ake da nufi da sallama shine mutum ya zo ƙarshe inda zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullahi. Na'am.
Shine sallama. Amma Yawwa, barakallah.
Amma assalamu alaika fa.
Muna da juzu'i guda wajen uku ko?
Assalamu alaika ayyuhan nabi. Na'am.
Muna da an kai tashahhud, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na'am. Na'am.
Kaga mun gama da tashahhud kenan. Sai mu shigo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kaga waɗannan ajza'u guda uku uku ɗin guda uku nan kowanne akwai mahallinsa.
Na'am, na'am.
To bari mu karanta.
Ma'ana kowanne yana da bayani a kansa.
Yawa, kowanne yana da bayani a kansa.
Na'am.
Haka ne ko? To saboda haka waɗannan inda idan muka zo muka ce yawa shi wannan faɗin assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh shi mustahabbi ne.
Na'am.
A ciki wato shi yin tashahhud ɗin nan wajibi ne, amma a cikin zikiri na tashahhud akwai ɓangaren da yake mustahabbi ne, akwai ɓangaren da yake wajibi ne.
Na'am.
Shi ma ɓangaren da yake wajibi guda biyu ne, za ka iya yin ɗaya ka bar ɗaya, amma an fi so ka haɗa kai.
Na'am.
Wanne ne na wajibin ɓangaren tashahhud? Shine juz'i na farko, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga wannan mustahabbi ne.
Na'am.
Sai na wajibi ko dai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kai shiru sallar ka ta rufe.
Na'am, ma'ana ba sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Haka ne ko?
Eh.
Sallar ka ta
Ma'ana ka bar assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kamar assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kawai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato Ka ce Amma sun faɗi magana a nan.
Okay, na'am.
Yawwa, suka ce idan kana son ka faɗi na ƙarshen to ka faɗi, sai ka faɗi na biyu.
Na'am.
Amma za ka iya iktifa'i da na biyu, ka wadace da na biyu, baka tsallaka kan na ɗaya ba, na uku ba.
Na'am.
Ma'ana za ka iya cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kaga wannan na mustahabbi ne ko? Sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Na'am.
Shikenan, ka gama sallaka.
Allahu akbar. Na'am.
Amma in ba shi zaka faɗa ba, ka zaɓi na ƙarshen, to ka haɗe.
Okay, na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, na'am.
Ka gani ka haɗe su gaba ɗaya.
Shine wanda mutane ma aka fi sosai, sosai.
Yawwa, To ka gani, amma saboda nazumin abin nan ɗin, ka gani muna faɗan juz'iyyat ne na abin da ya shafi hukunci na fiƙihu.
Na'am.
Ko? Na'am. To don haka shine dai a taƙaice wannan abin da ya shafi ya ake yin sallama.
Na'am.
Haka ne ko? Ya ake yin sallama. To yanzu mu zo magana akan wannan maganar hukunci.
Na'am.
Ko yanzu menene hukuncin wanda ya manta bai yi sallama ba?
Na'am.
Ko?
Ma'ana a matsayin rafkanuwa ko dai yana ganganci.
Yawwa, ya manta. Ai mun ce da tashahhud da sallama da at-taslimu ko assalamu, ai dukansu ɓangare ne na wajibi.
Rafkanuwa Haka ne.
Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa idan ka ƙara su kana sane ko ka rage su kana sane, ka yi menene?
Na'am.
Sallar ka ta ɓaci.
Na'am.
Amma idan ba ka sane ne, rafkanuwa ce, mantuwa ce, sai ka tauye su ba kai ba, sallah ba ta ɓaci ba.
To sallah ba ta ɓaci
To saboda haka anan aka ce don mutumin da ya manta bai yi tashahhud ba, mafa na ce ai za mu haɗe hukuncin ko?
Na'am.
Duk mutumin da ya manta bai tashahhud ba, ya ɗago daga sujjada ta biyu sai ya Zauna ko sai ya miƙe tsaye, bai yi tashahhud ba. Aka ce a nan ɗayan nawa ne? Ɗayan abubuwa guda biyu. Idan ya shiga cikin ruku'u ko wato da ya ɗago tsaye ya ƙara ko karatun Fatiha ya yi a raka'a ta uku, ko at-tasbihatul arba'atu yayi a raka'a ta uku, ko a nan mutuƙar bai shiga ruku'u ba, sai ya tuna, a ashe fa ban yi tashahhud ba. Aka ce to sai ya dawo, sai ya zauna, sai ya wannan tashahhud ɗin da bai ba, sannan sai ya miƙe ya maimaita abin da ya a tsaye.
ya zauna, Na'am.
Haka ne ko? Kaji ɗaya kenan.
Na'am.
Sallarsa ba ta da matsala. Abu na biyu, idan ya riga ya miƙe tsaye bai tuna ba sai da ya yi ruku'u ta raka'a ta gaba.
Na'am.
To a nan yana cikin ruku'u sai ya tuna, kash, ashe fa ban yi tashahhud ba. Aka ce sai ya ci gaba da sallarsa.
Na'am.
Kaga shi isa muka ce idan ka tauye shi bisa rafkanuwa sallah bata ɓace ba.
Bata ɓace ba, ba matsala.
Sai ya ci gaba da sallarsa. In ya ci gaba da sallarsa, idan ya yi sallama, bayan ya yi sallama sai ya rama wannan tashahhud ɗin.
Na'am.
Ya rama wannan tashahhud ɗin nasa Yauwa, sai kuma ya ɗora da sallama.
Da ya manta. Na'am.
Ya yi tartibi kenan. Ya rama wannan tashahhud ɗin nasa sai ya ɗora da sallama. Bayan fa ya yi sallama.
Tashahhudi ba, okay, bayan ya yi sallama.
Bayan ya yi sallama.
Na'am, na'am, na'am.
Bayan ya yi sallama ya idar da sallah. Kamar da Bahaushe yake fara, ya idar da ita, ya yi sallama.
Sai ya zo ya ƙara'in wannan wacce
sai ya rama wannan tashahhud ɗin da ya manta, tunda ya yi tashahhud ɗin kuma sai ya ɗora masa da wata sallama.
Na'am, na'am.
Haka ne ko? Yawwa. Sannan kuma bayan haka aka ce zai yi sujjada guda biyu ta rafkanuwa, saboda ya tashi tsaye, ya yi ƙarin tsayuwa.
Na'am.
Ina fatan wannan maganar.
Na'am, akramakallah. Tana fita sosai.
Na'am, na'am. Yawwa, sai ya yi sujjada ta rafkanuwa. Na'am. To ita kuma sallama, wancan bayanin yayi Malam Mustapha?
Yayi malam.
Na'am. Ita kuma sallama, mutumin da ya zo ya manta bai yi sallama ba, aka ce to idan ya zamanto kafin ya aikata wani abu, ko da yake a nan akwai wani tafsili ne da bana so na shiga cikinsa.
Na'am.
Ko waɗancan ma a baya ai ba komai aka faɗa ba.
Haka ne, an tsallake abubuwa da dama sosai.
Mun ɗauko wato ɓargon abin da ainihin abin da muke da buƙata yanzu.
Eh, sosai. Kamar juzu'i kenan za a ce abin da ake so a faɗa akan abin.
Yawwa, ainihin muhimmin abin da za mu faɗa a kai. Mun faɗa ko? To nan mutumin da ya zamanto bai yi sallama ba, to idan bai yi sallama ba, ɗayan biyu ne.
Na'am.
Ko dai ya aikata fi'ilin munafil da sala au fi'ilin mubtilin da sala, ko kuma bai aikata ba.
Na'am.
Me ake nufi da haka? Ya zauna ya yi tashahhud, bai yi at-taslimu ba, bai yi assalamu ba, bai sallama ba, sai ya waiwaya hagu, ko ya waiwaya dama, ko ya waiwaya baya, ko ya yi magana, ko ya ci wani abu, ko ya kyalkyala dariya.
Na'am.
Kaga duk waɗannan abubuwa ne da suke ɓata sallah.
Haka ne sosai.
Ko? Haka ne ko? To idan bai aikata waɗannan abubuwan ba, idan bai aikata waɗannan abubuwan ba, aka ce sallarsa ta yi daidai, ba ta ɓace ba.
Na'am.
Sai ya ci gaba, sai ya ɗora sallamarsa.
Na'am. Ma'ana da yake akwai wasu mutane za ga bayan Allah in sun sallame daga sallama, to ba sa yin wasu taharrukat haka nan, motsi ko wani abu, yana zaune ya ci gaba da abubuwansa, eh.
Yawwa, yana nan gurin da ya zauna ya sallah sai ya ci gaba da 'yan ta'aqibatu da ɗan abin nan ko?
Na'am.
To ala ayi halin kaga abin da muka faɗa kenan. Tambayar da za ka yi to shine idan kuma ya aikata kuma fa abin da yake ɓata sallah.
Akramakallah. Na'am. Haka ne.
Nan akwai wata magana Malam Mustapha, shine cewa kaga akwai malaman da suka faɗa suka ce in dai ya yi zama gwargwado na tashahhud ɗin,
Na'am.
suka ce kawai sallarsa ta yi.
Na'am.
Tunda an ce in an tauye shi ba bisa ganganci ba, sallah ba ta ɓaci ba.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka aka ce ƙwarai.
To in ya tuna ya yi fabihi, misali karatu na sura ko Fatiha, mutumin da sai da ya shiga ruku'u sai ya tuna ashe fa bai karatun Fatiha da sura ba.
Na'am.
Ashe da ya kabbara ya takbiratul ihram ya ce Allahu akbar.
Na'am.
Ko?
Ashe bai yi karatun Fatiha da sura ba, sai ya shiga ruku'u. Yana cikin ruku'u sai ya tuna ashe bai yi karatun Fatiha da sura ba.
Na'am.
Menene hukuncinsa? Sai aka ce wannan shikenan, sallarsa ta yi.
Allahu akbar.
Kuma daga ƙarshe ba za a ce rama karatun Fatiha da sura nan ba. Saboda me? Karatun Fatiha da sura yana daga cikin ayyuka na wajibi waɗanda idan ka ƙara ko ka rage, Sallah in da bisa ganganci, Sallah ta ɓaci.
Sallah ta ɓaci. Bisa ganganci.
Amma in ba bisa ganganci ba ne, mantuwa ce, sallah ta yi.
Haka ne.
Ko?
Na'am.
Amma karanta sura fiye da ɗaya a cikin sallah aka ce makaruhi ne, bi ma'ana qillatu thawab.
Na'am.
Haka ne ko? Ala ayyi halin, kaga yanzu mun faɗi wannan, mun jero magana, kaga mun yi tashahhud, mun yi sujud, mun yi at-tashahhud, mun yi menene, mun zo mun yi at-taslimu.
Na'am. At-taslimu.
To sai kuma abin da ake ce masa at-tartibu.
Na'am.
Abin da ake nufi da tartibi shi ma ba doguwar magana za mu yi a kai ba.
Na'am.
Abin da ake nufi da tartibi shine sallan nan yadda aka ce a yi ta haka za a yi.
Na'am.
Ma'ana
Ma'ana a jera ta yadda ake so a jera.
Yauwa, yadda aka ce ɗin nan, a fara da kabbara harama. In ka zo da me za ka fara sallah?
Na'am.
Da takbiratul ihrami.
Na'am.
Bayan takbiratul ihrami sai me? Sai karatun Fatiha.
Na'am.
Bayan karatun Fatiha sai na me? Sai na karatun sura. Bayan karatun sura sai menene? Sai ka tafi kai ar-ruku'u.
Na'am.
Sai ka dago daga ruku'i, sai ka tafi sujjada, sai ka dago daga sujjada ta ɗaya, ka koma sujjada ta biyu, sai ka dago kai jalsatul istiraha wacce muka yi bayanin ta a baya.
Na'am. Na'am. Na'am,
Idan kai jalsatul istiraha, sai kuma ka miƙe tsaye. In ka miƙe tsaye, sai ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ka yi ruku'u, ka ɗago daga ruku'u, ka tafi sujjada, ka ɗago daga sujjada, ka tafi ta biyu, ka ɗago daga ta biyu, ka yi tashahhud.
Na'am.
In kai tashahhud, in asuba ce ka sai ka yi taslimu.
Na'am.
In ba asuba ba ce, ka ƙara miƙewa tsaye, ka maimaita irin wancan, ko ba haka ba? Ka yi karatu, idan ko dai ka karanta Fatiha ko a tasbihatul arba'atu a raka'a ta uku da ta huɗu, ka gama, ka tafi ruku'u, ka ɗago, ka tafi sujjada, ka ɗago, ka koma sujjada, ka ɗago. Haka a jere ɗin nan da aka faɗa, a haka za ka yi sallah.
Na'am. Akramakallah, kan ɗan dawo da ku baya, akwai bayan jalsa istiraha ɗin nan, akwai in za a miƙe akwai wata addu'a da ake ɗan faɗa haka bi Kun yi bayanin ta ko?
Eh, mun faɗe ta. A shirin da ya gabata.
Na'am.
Mun faɗa. Mun faɗi wannan cewa idan aka hamma mun yi bayani akan ita jalsatul istiraha ɗin nan, me hukuncinta, wajiba ce ko kuma ba wajiba ba ce?
Na'am.
Akwai wanda suka ce mustahabbi ce, akwai kuma wanda kamar Sayyid Ali Khamenei suka ce a ihtiyadi na wajibi a yi jalsatul istiraha din.
Haka.
Haka ne ko?
Na'am.
Amma La Abdullahi ya ƙoƙarin ya ce wato ana nufin hutu, in ba ce a istilahi ne.
Eh, haka ne. Eh, haka ne.
Suna ne, ba ana nufin ka gaji ko baka gaji ba.
Sosai, sosai. Na tuna ƙwarai kuwa.
Yawwa, haka ne ko?
Haka ne.
Yawwa. To ala ayi halin, kaga wannan tartib din, to shine ake magana cewa dole ne mutum ya jeranta yadda aka ce.
Akramakallah, akwai wata tambaya tana ɗan yawo haka a cikin mutane, ban sani ba ko akwai bayaninta a gaba. Bayan an yi sallama ɗin, akramakallah, akwai wasu takbira da ake yi guda uku, a zauna a ɗaga hannu ɗin haka.
Oh, Mustahabat.
Eh, Na'am.
Za mu bayanin su. In Allah ya so ya yarda, bayan an idan wata mustahabbat ne na wannan. To kaga yanzu mun ce mun faɗi wannan tartib din.
Na'am.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To yanzu tambaya, menene hukuncin wanda ya zo ya gabatar da wani ɓangare na sallah akan wani ɓangaren?
Na'am, kamar yaya, akramakallah?
Misali, mutumin da ya zo bai yi kabbara harama ba, ka gani ko?
Na'am.
To anan bari in raba abin taqsim mantiki.
To.
Ko ai wajibatu salati ɗin nan muka ce akwai rukunai, akwai waɗanda ba rukunai ba.
Haka.
Ko? To sai aka ce su hanyar kala kamar haka ne: mutum ko dai ya gabatar da rukuni akan rukuni, sallah ta ɓaci.
Na'am.
Mutumin da bai kabbara harama ba har ya shiga ya ruku'u, ba sallah.
Haka ne.
Kaga ya gabatar da rukuni akan rukuni.
Haka.
Ko? Idan kuma mutum ya gabatar da rukuni akan wajibi, ko kuma ya gabatar da wajibi akan rukuni, ko ya gabatar da wajibi akan wajibi, ai ita ce maganar ko?
Na'am. Akan rukuni. Na'am.
To shine abin da nake so na yi bayani a kaina.
Na'am.
To nan aka ce idan mutum ya gabatar da rukuni akan rukuni, Ko kamar sujjada guda biyu.
Haka.
Mutum ya zo bai yi sujjada guda biyu ba, ya tafi ya zauna, maimakon ya sujjadoji guda biyu sai ya ji kaman ya yi, sai ya manta, sai ya tashi, sai da ya yi ruku'u sai ya tuna bai sujjada guda biyu ba. Kaga yanzu ya gabatar da ruku'u rukuni ne akan sujjada guda biyu waɗanda rukuni ne.
Haka.
Kaga ya gabatar da rukuni akan rukuni, anan sallarsa ta ɓaci.
Na'am.
Ɗaya kenan ko? To idan kuma mutum ya gabatar da wajibin da ba rukuni ba akan rukuni, kamar misali, kamar mutumin da ya manta sujjada guda biyu sai ya tashahhud.
Na'am. Na'am.
Ko mutum bai yi sujjada ba sai ya tuna, ya tafi ya zauna, ya ɗauka kawai da ya ɗago daga ruku'u sai ya tafi ai sujjada zai ko, sai ya zauna, daga zauna kawai sai ya fara tashahhud.
Haka ne. Na'am.
Haka ne ko? To aka ce idan anan ya tuna cewa fa ha ya shiga cikin tashahhudi wajibi, alhalin ga rukuni can bai aikata ba, ko sai aka ce to a yana tunawa sai ya saki tashahhud ɗin nan, sai ya koma sai ya sujjada guda biyun nan da ya manta, sai ya dawo sai ya ƙara maimaita tashahhud ɗin, sai ya sallame kuma sallarsa ta yi.
Na'am. Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
To wannan kenan. To idan kuma mutum ya gabatar da rukuni akan wani abin da dai ba rukuni ba, can kaga an gabatar da abin da yake ba rukuni ba akan rukuni.
Akan rukuni.
Nan kuma idan mutum ya gabatar da rukuni akan abin da yake ba rukuni ba, kamar misali mutumin da ya manta bai karanta sura alhamdu ba, Fatiha ai karanta ta wajibi ne.
Na'am. Na'am.
Ko amma bayan haka kafin ya yi ruku'u, sai ya tuna cewa fa ai bai karanta Fatiha ba.
Fatiha ba. Kawai ma'ana sura ya kama da kabbara sallah.
Bai karanta Fatiha, yana yin kabbara kawai sai ya kama Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad.
Kama sura. Na'am.
Yayi kalkala malam abin. Sai bai yi Fatiha ba.
Na'am.
Kaga ya gabatar da wajibi akan menene? Akan wajibi.
Ya gabatar da rukuni akan wajibi.
Ya gabatar da wajibi akan wajibi.
Haka.
Amma bai riga ya shiga ruku'u ba. To anan in ya tuna sai ya koma sai ya dawo ya karanta Fatiha din. In ya karanta Fatiha sai kuma ya ƙara maimaita sura din.
Na'am.
Haka ne ko? To shi kenan nan ma sai mutum ya ci gaba sallarsa ta yi.
Na'am.
Idan kuma bai tuna ba sai da ya shiga ruku'u, sai ya tuna ashe kawai sura ya da ya karanta bai karanta Fatiha ba, to sallarsa ta yi.
Na'am.
Ba shi da matsala. Ka gani ko?
Na'am.
Mu ci gaba ne?
Eh, bismillah.
To sannan kuma idan mutum ya manta dai har wala yau, yanzu, okay, yanzu muka faɗi wannan ko?
Malam. Akwai
Yanzu muka yi wannan bayani. To ala ayi halin kaga waɗannan abubuwa ɗin da muka yi bayanansu shine yanayi da mutum zai iya manta a kan tartibi da muka yi magana cewa alhukumul awwali shine idan mutum ya manta tartibin nan wajibi ne ya jeranta yanda aka ce, amma bisa larura, bisa mantuwa, zai iya mantawa ya gabatar da wani abu akan abin da akan wani abu. Mun yi bayani idan mutum ya gabatar da rukuni akan rukuni sallarsa ta ɓace. Kamar ya mu ƙara maimaita, kamar mutumin da bai sujjada guda biyu ba, bai tuna ba sai da ya shiga ruku'u, kaga nan sallarsa ta ɓace.
Haka.
Ka gani ko? Amma in bai shiga ruku'u ba sai ya koma ya yi sujjadan nan guda biyu. Wannan kaga idan kuma misali mutumin da bai karanta Fatiha ba sai ya shiga cikin karanta sura, bai tuna ba sai bayan ya shiga ruku'u ya tuna ashe bai karanta Fatiha ba. Ko kuma bil aksi, ya karanta Fatiha bai karanta sura ba, bai tuna ba sai da ya shiga ruku'u, to yanzu sallarsa bata ɓace ba saboda mantuwa yayi. Amma in yana sane ya bar karatun Fatiha ko ya bar karatun sura, anan sallarsa ta ɓace.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Sannan haka nan muka ce idan mutum ya taho, da mutum kuma zai manta bai yi ruku'u ba sai ya zauna, haka ne ko? Bai yi ruku'u ba,
Ma'ana kawai daga tsaye kawai sai ya tafi.
Yauwa, da ƙarshe sai ya tafi ya sujjadojin nan, kaga anan sallarsa ta ɓaci.
Haka.
Ya bar ruku'u. Ala ayyi halin wannan shine yanayi na abin da ya shafi tartibi a taƙaice.
Na'am.
Akwai kuma magana ta almuwalat.
Na'am.
Ko a cikin sallah, daga cikin abubuwa na wajibi a yi almuwalat, shine aka ce ai adamul fasli baina ajza'is salati.
Na'am.
Kada misali mutumin da ya zo ya kabbara harama Allahu akbar, sai aka ji shi ya yi ɗif, ya yi shiru.
ya yi shiru,
Can wani lokaci an zata ma a tsaye yake yana sinkin yana tunani.
Na'am.
Kuma sai aka ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Haka mutane har suna ganin to kaman wani mutum yana tsaye yana tunani. To irin wannan rabawa din da zai fitar da mutum daga yanayi na sallah wanda a bisa al'ada ana rabawa ai. Ai domin ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ka ɗauka ai kaga wannan rarrabawa din ai abu ne wanda yake muta'arab, abu ne wanda yake normal ko. Amma a ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ji shiru, an da ta ma an zata wani lissafi kake a kwakwalwarka, sai kuma a ji ka dora arrahmanir rahim.
A ji shiru,
To irin wannan rabawa wacce zai fita daga cikin muta'araf shine ake cewa alfaslu bi ghairil muta'araf. Ka raba tsakanin bangarori na sallah, raba wadda yake ba a saba da shi ba, ba a san shi ba. Tunda rabawa shine in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ka dan numfasa sai a ga ka dora, amma in ka numfasa ka ja lokaci, to kaga wannan mutane za su ga cewa ka raba abin. To anan mutum sai ya zamanto sallarsa ta iya ɓacewa.
Na'am, to ina jin malam dan dakata anan mu je hutu.
To babu laifi.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, da fatan wannan shirin ya ƙayatar, kuma mun zo kan gabar da zamu je hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku bada naku gudunmawa a cikin shirin. To masu kallon masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. To yanzu mun riga mun buɗe layukan waya, za ku iya yin kira kuma ku bada naku gudunmawar tambaya ko neman ƙarin bayani game da karatun da malam ya mana. Kafin mu samu waya za mu ɗan shiga saƙonni da aka ɗan turo. Akwai saƙo na farko daga Aminu Usman Sokoto, ya ce assalamu alaikum a Alwilaya, ina gaishe da Malam Ibrahim Abdallah da fatan alkhairi, kuma da kai mai gabatarwa. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku. To masha Allah, Malam Aminu ma muna jin daɗin kasancewa tare da mu. Sai wani bawan Allah da ya turo, Yusuf Yahya Yusuf, ya ce assalam, ina gaishe da Malam Ibrahim Abdallah da mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗi. To masha Allah, muna godiya Malam Yusuf. Sai na'am, to wannan lambar bata shafi saƙonmu ba. Sai wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina so a turo min da karatun hukunce-hukuncen sallah na 18, amma ba ku ji da ni ba. To ga wani ya karon kallon yana cewa ba a ji da shi ba.
Hukunce-hukuncen sallah na
Na 18 wai. Amma ba suna kuma.
To
Ya ce a taimaka a tura masa.
To
Ina jin baya so abin ya yanke masa ne.
To babu laifi.
Sosai, insha Allah.
Babu laifi.
To madalla. To sai saƙonmu na gaba. Na'am, to wannan saƙon bai shafi. Yawwa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanmu da warhaka, da fatan kuna nan lafiya ya juyayi. Ina miƙo gaisuwa ta ga Malam Ibrahim Abdallah, Allah ya ƙara albarka, ya albarkaci wannan gidan TV, ya ƙara muku nutsuwa da lafiya. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi mu ma. Lahi amin, muna godiya. To kusan saƙonnin da suke a hannuna kenan. Ina jin kafin mu samu ya karan kalla za mu ɗan koma.
Haka ne.
Sai mu ɗora.
Ga wani bawan Allah haka nan da ya biyo ni da ya kewaye wafar tana hannuna.
Allah sarki.
To shi ma yana cewa yanzu ina cikin kallon program ɗinku ne na hukunce-hukunce.
Na'am.
Wato Abu Muhammad kenan.
Na'am.
Yana cewa ina da gyare-gyare a gurin sallah so da yawa.
Na'am.
Idan ina sallah na yi wani kuskure, sai dai in sake sallah, saboda na fahimci harka ne da girmana.
Subhanallah, eh. Na'am.
Sai ya zama na kasance na kasa zuwa in yi karatun sallah.
Allahu akbar. Eh. Na'am.
Wallahi jawabin gana ko na yau ya so samin rai sosai.
Mhm. Allahu akbar.
Wannan Malam Abu Muhammad kenan yake faɗa. Ban san ko akwai wani littafi da zai taimaka min da shi ba, wanda zai taimaka min, ko kuma malam zai daure mu yi karatu a kai.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Haka.
To ban sani ba.
Na'am.
To malam Abu,
To ala idan a cikin lokutan ku in akwai lokaci sai a taimake shi sosai.
eh to ai da yake muna da karatuttukan, ai sai mu tura.
Group group ko? Na'am.
Ko yanzu alal misali kaga yanzu waɗannan karatuttukan na sallah ɗin da muka ɗauko, bayanan da yake nan biyowa muka yi tiryan tiryan muna yi.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ko saboda haka shi yawa.
Na'am, to afwan, muna da wani malami a saman layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, afwan, da wa muke tare a saman layi? Na gajiya.
Lafiya lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. Mm.
Sunana Nasiru Ibrahim daga Almajirin Najeriya.
To masha Allah, Malam Nasir Ibrahim, muna jin ka.
Ina gaisuwa ga malam.
To masha Allah, malam yana ji yana amsa.
To muna amsa, muna gaida ku.
Mm.
Ana tabbatar da mu a tabarkin manzo Allah iyalan gidansa.
Ilahi amin.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya saka mana da rasul da yake sata da mu yadda za mu gyara sallolin mu.
To masha Allah, ilahi amin.
To ilahi amin, muna godiya madalla.
Mm.
Allah ya Ubangiji ba ma lafiya.
Amin ilahi.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya kare mana malamai.
Ilahi.
To masha Allah, ilahi amin. Muna godiya.
Masha Allah.
Muna godiya Malam Nasir Ibrahim.
To madalla.
Na'am, masha Allah. Allah ba mu alkhairi.
To madalla.
Malam sosai a kan matsala.
Na'am, insha Allah.
To masha Allah, muna godiya insha Allah, muna gaida ku baki ɗaya.
Mm. Muna godiya sosai. Mm. Na'am, akramakallah, akwai daman so da yawa kaga mutum yana wannan mazhaba.
Na'am. Na'am.
Na'am, sai ya tsalle ya koma wata mazhaba. Na'am, to afwan, akwai wani layi a saman, akwai wani bawan Allah shi ma saman layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, afwan.
Da farko ina gaida ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya, wanda muke gani da wanda ba mu gani.
To masha Allah. Mm.
Sannan muna gaida malam ƙwarai, Allah kare askin makaranta, Malam Salisu a Ghana.
Ilahi amin.
To
To Malam Salisu Ibrahim Ghana.
Tambaya na ne shi
Na'am.
masha Allah.
Mm.
Malam Salisu barka.
Tambaya na shine mutum ne yana sallah
Na'am.
Mm.
Na'am.
sai ya yi rukuyi.
Na'am.
Da ya taso daga rukuyi
Mm.
Na'am.
sai ya kuma sake yin rukuyi, ya kuma tashi, sai ya tuna ya yi rukuyin farko.
Mm. Mhm. Mm.
Ya sallan su yake?
Mhm.
To
Zai ci gaba da sallah ko dai sallan ya yi ko ba ta yi ba? Da fatan tambaya na ya fito.
Na'am.
tambayar ka ta fito.
Na'am.
Eh, ma'ana kana so ka ce mutum yana sallah sai ya ƙara ruku'i.
To na gode. Eh, rukuyi mutum ya yi,
Mm.
Eh.
da ya tashi sai ya kuma Nana ta yin rukuyin, ya kuma taso sai ya tuna ai ya yi rukuyi daga farko, ya kuma tashi ya sake yi.
Na'am. Yawwa to. Subhanallah.
Mm.
Yawwa.
To rukuyi ya zama biyu kenan.
Na'am.
Yawwa, to kaga a bayanin da muka yi sallah sallah ta ɓace.
To shi ne ban hukuncinsa. Eh, na gode.
Mm.
Saboda ruku'i yana daga cikin arkanu, yana daga cikin rukunai na sallah.
Na'am. Mm.
Shi kuma rukuni idan aka ƙara shi ko ana sane bisa ganganci aka yi ko kuma bisa rafkanuwa mantuwa ce aka yi, to sallah ta ɓace.
Mm. Mm. Mm.
A taƙaice wannan sallah sai an sake ta. Ko da can wani lokaci baya ne da ya wuce a haka ta faru, to yanzu tun da aka san cewa haka ta faru, wannan sallar sai an rama ta.
Na'am. Mm. Na'am, to muna da wani malami shi ma a saman layi yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da aiki.
Yauwa, barka ka dai, ina gajiya.
Alhamdulillah, ya harkoki?
To alhamdulillah, ya sunan malamin?
Kuma Sunana Aminu Kwalli, Minjibir Local Government.
To Malam Aminu.
To.
To Malam Aminu daga Minjibir. Bismillah.
Yawwa, dama tambaya ta yi
Na'am.
Na'am.
kamar wannan idan malam da yake magana tashahhud,
Na'am.
Mm.
muƙaddara ko da wani dai mutum yake in ya gama tahiyyar
Na'am.
Na'am.
sai ya zo irin wannan ma ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya juya nan ɓangaren dama, sai kuma da assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma koma ɓangaren dama hagu.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
To yanzu kuma wannan ya yi a tsarin kowace mazhaba ko kuwa da gyara a ciki?
Mm.
Na'am.
Ya aka fi so a yi?
To.
Sallama sallam.
Na'am, na fahimta.
Allah ya sa an yi amsar tambayar da nake.
Na'am, na fahimci tambayar da kake.
Amsawa. Allah ya
Yawwa.
To ilahi amin.
Na'am.
Masha Allah, Malam Amin. To muna godiya. Muna godiya.
To saboda ka san ai yan uwanmu idan sun yi sallama za a juya dama ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka ne.
To kamar yadda na faɗa, wannan sallamar da muka yi bayaninta, assalamu alaikum wa rahmatullah ɗin nan, kana mai kallon gabas, kana mai kallon alƙibla, shi ne na wajibi, ita ce ta wajibi.
Na'am.
Don haka ka juya nan hagu ko dama ka yi wannan ba wajibi ba ne.
Ma'ana in kai sallama ka guda ɗaya isa.
In kai sallama ka wannan ta yi, Amma ka kalli dama da hagu ɗin nan ba wajibi ba ne. Wasu daga cikin malamanmu da suka yi bayani sun ce mustahabbi ne.
Na'am. Na'am. To muna da waya akan kallon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yauwa, afwan, ya sunan malamin da muke tare?
Ayin lawa mana.
Na'am.
Muna tare da Alwilaya ne.
Eh, kana tare da Alwilaya TV Hausa kai tsaye.
Hello?
Na'am, muna jin ka.
Eh, nace muna da tambaya ne.
To bismillah, ya sunan malamin?
Usman.
To Malam Usman, Malam Usman, bismillah, muna jin ka to.
Tambaya na sai muna da malam.
Na'am.
Na'am.
Usman ne daga nan.
Eh, muna ji, wayar tana ɗan kakkatsewa ne.
Muna gaida Allah ya kara girma a
Lahiya, muna amsa.
Na'am. Bismillah.
Tambaya muke da shi Allah
To bismillah, muna sauraro Malam Usman.
Akan batun sallama da su malam suke yi.
Na'am.
Sai son da Allah idan sun tafi dan kara yadda akan
Ya salam.
Akan menene?
Akan sallama yake magana.
Akan sallama, kamar wani ɓangare ake so, me ake so a ƙara bayani akai?
To, daga dukkan alamu dai wayar akwai matsalar network.
Ba mu fahimci tambayar ba.
Fahimci tambayar yadda ta sa a gaba. Da fatan Malam Usman zai sake dawowa. Ya ƙara tambaya ɗin sosai yadda ya kamata. Muna godiya.
Na'am. To tambayar dai wancan da ya gabata dai mun yi bayani cewa ita wannan sallama ɗin ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗin nan, in ita ka zo kanta ka yi sallama ɗin ya wadatar.
Haka. Na'am.
Ba wajibi ne ka juya dama da hagu ka yi sallama ba.
Na'am.
Kana yin wannan sallama ka fita daga sallah. Wannan ka ga dama ka kalli dama ka kalli hagu, daman ka fita daga sallah.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Baya daga cikin sallah. A taƙaice kenan baya daga cikin wannan sallamar da kai ka'idar da sallah ka fita daga sallah.
Sosai, sosai. Na'am.
Yawwa.
To masha Allah. To muna da wani malami yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yauwa, afwan, ya sunan malamin da muke tare? Da fatan kuna lafiya.
Alhaji Hassan da Dauda.
To madalla.
To masha
Na'am, masha Allah.
Hello?
Muna jin ka, bismillah.
Hello?
Muna jin ka, bismillah. A rage.
Yana jin mu ta TV ne.
Mala Alwilaya ne?
Na'am, Alwilaya TV wasu kake tare da mu. Ka rage sautin TV din sai ka ji mu ta waya.
Amin wa alaikum salam.
Ayya, subhanallah. A rage sautin TV ɗin. Ka kashe sautin TV sai ku ji mu ta waya.
Yana jin mu ta TV ne.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Bismillah.
Ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To masha Allah, muna amsa.
Muna gaida ku baki ɗaya.
Wato sai
To daga dukkan alamu dai sai ya ji mu ta TV tukun, sannan kuma sai ya abin.
Yana jin mu ta TV
To in dai za a yi haka zai zamanto magana suna rabuwa, mu nan ba za mu fahimci me yake so ya abin nan ba.
Zai wa. Haka ne.
To masha Allah, to muna godiya sosai. To madalla. Na'am, akaram kallam, kafin lokaci ya kare mana, a kan batun wannan bawan Allah da ya yi magana ta ya turo muku da sako na batun cewar shi da girman sa ya abin nan. To daman irin wannan karatu ne ya kamata a idan kamar ƙoƙarin da kuke bayarwa haka, Ta group group. Na san ba za ku rasa ajujuwa da ake abun nan ba.
Muna da zauruka na karatu da yawa. Misali kaga ita kanta Alwilaya tana da shafinta a Facebook, tana da kuma channel a YouTube, ko ga kuma groups na WhatsApp da ake yi da masu Telegram. Sannan ni ma shaksi nawa personal Ina da group duka na WhatsApp, ina da na Telegram, akwai TikTok, akwai Facebook ɗin ma.
Kana da group. To afwan, muna tare da wani bawan Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa alaikum salam warahmatullah.
Muhammad Nasir Ibrahim ne ya dawo da Allah. Na manta da wata tambaya ne da ya kamata in yi, na manta ban yi ba.
To Malam Muhammad Nasir, bismillah.
Aka wakala ni ne wanda ɗan samu damuwa rashin lafiya, to ya zama ina yawan mantuwa a sallah. Wani sa'in ina raka ta uku ne sai tunanin ko ya ta huɗu ne ko ya ta uku ne ko ya ta huɗu ne. To aka makala idan haka ya dame ni, ya kamata na dinga yi?
Na'am. To shi wannan al'amarin abu ne guda biyu. Abu na farko shine
Ina wato mantuwa ne ya sami wani sa'in dan yi tunani ina raka ta uku ne ko ina raka ta huɗu ne. Me ya kamata in yi a karamar Allah?
Na'am.
Haka haka.
To shine To shine abin da nake bayani, na ce abin guda biyu ne.
To malam.
Abu na farko ta ɓangaren lafiya. Kaga shi wannan mantuwa irin wannan zai zama kaman ya jibanci rashin lafiya ne.
Gaskiya ne.
Sai a nemi a tuntuɓi likitoci, ko ba haka ba, tana yi wa bayan an tuntuɓi likita, likita zai iya bayani cewa ai matsala kaza ce kuma ga yadda ya kamata a yi. Sannan a ƙara da addu'a, yawan salati na manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da yawan yin alwala da sauransu yana taimakawa. Kaga ta ɓangaren lafiya kenan. Ta ɓangaren hukunci na fiqihu kuma, kaga abin da za a yi a nan shine an ce kathiru shakki, mutumin da yake yawan shakku, ko Yawan shakku, yawan kokwanto a sallah.
Mantuwa, kokwanto.
Yaushe mutum yake zama mai yawan kokwanto? Shine idan abu ya maimaitu sau biyu. Misali, iya abin da kake a ɓangarorin sallah ɗin nan, iya ɓangaren da ya same ka, misali ɓangaren raka'o'i kamar yadda malam ya magana. Don haka idan yau yanzu kai sallah azhar, sai kai kokwanto uku kai ko huɗu, ko a la'asar ma da ta zo sai ka ƙara kokwanto uku kai ko huɗu, to yanzu ka zama kenan mai yawan mantuwa, mai yawan kokwanto.
Gaskiya ne. Haka.
Ko to a nan me za ka yi? Sai ka manta da kokwanton. Yanzu kawai kana kokwanto uku ko huɗu, kawai sai ka ɗora akan yanzu uku hudun kai, sai ka ƙarasa sallarka, shikenan babu wani abu da za ka yi.
Huɗun kai.
Ba shakku ne irin na wancan da za a yi aiki da hukunce-hukuncen shakku ba. Haka ne ko?
Sosai.
Ana fatan mala ya fahimce ne. Idan ma misali wajen sujjada ce yake kokwanto, kullum sai ya yi sujjada guda biyu sai ya manta wai guda biyu ko kuma ƙwaya ɗaya yayi.
Sosai.
Idan yayi haka sau biyu, to kawai sai ya ɗauka duk yanda ya kokwanto sai ya ɗora kawai sujjadan nan guda biyu yayi, sai ya ci gaba da sallah.
Haka ne.
A taƙaice wannan kokwanton da kake yi, kawai sai ka jefar da kokwanton, kawai sai ka gina uku kai ko huɗu, kawai sai ka ɗora kayi uku ne, sai ka kayi huɗu, afuwan, sai ka ɗauka a matsayin kayi huɗu, sai ka ƙarasa sallar ka, sallar ka ta yi ba matsala.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. To malam, kamar minti ɗaya ya rage mana haka.
To babu laifi.
Sosai.
Ina wa wancan malami bayani cewa muna da minasat platform da muke, akwai TikTok muna da shi mai suna Makarantar Ahlul Baiti, akwai Facebook ma muna da peji Makarantar Ahlul Baiti.
Na ma'ana bayan na Alwilaya.
Bayan na Alwilaya.
Na'am. Ku naku shakhsi.
akwai nawa Personal, ko ba haka ba? To kuma wannan lokaci da muka ɗauko kusan 'yan kwanakin nan, kuma in Allah ya da zai ɗore, mun ɗauko karatun fiqhu daga farko, sannan mun ɗauko abin da ya shafi ɓangaren karatun aƙida shi kansa. Yauwa, zai zama muna in ana bibiyan mu insha Allah za a yauwa, zai zama akwai su a ciki.
Zai zamanto mutane suna fa'idantuwa sosai.
Yauwa, in Allah ya so ya yarda.
To masha Allah. To muna godiya.
Yauwa, wannan dai a taƙaice kenan.
To masha Allah, muna godiya malam sosai. Allah ya saka alkhairi.
masha Allah.
Ina jin anan zamu karkare shi wannan shiri din sosai.
To babu laifi malam Mustapha.
Sai Allah kai mu mako na gaba kenan.
To, masha To masha Allah.
Madalla, muna godiya malam. Masha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku kuma mun ji daɗin kasancewa tare da mu da kuka yi. Da wanda muka ɗaga wa wayoyinsu da waɗanda ba su samu damar mun ɗaga ba, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma zan yi ban kwana a madadin Sheikh Ibrahim Abdullah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.